I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 30 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci tabbas wannan faifan bidiyo zai duba na tsanaki ne dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban kamar da muka saba. Sansanin jerin kungiyoyi a nahiyar Turai: Manchester United, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Liverpool, Chelsea, Real Madrid, Barcelona da ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Za mu shiga duka cikin waɗannan jerin kungiyoyi, musamman ma sansanin manyan kamar da na faɗa, inda yanzu yaƙin ta ya koma gabaki ɗaya ne fafutukar cefano lamba 9. Shin ina aka kwana kan yunkurin ta na ka ɗan wasa Benjamin Sesko, Ollie Watkins a cikin sansanin ƙungiyar, har ma da Nicolas Jackson, wanda kamar da ka sani duk an alakanta su da waɗannan jerin 'yan wasa a wato kasuwar musanyar ɗan wasa ta bana da take ci gaba da tafiya a halin yanzu. Za mu dubi duka waɗannan bayanan kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu ji bayani kan yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal lissafin ta ya sauya bayan ta shiga yarjejeniya a farin farko na ganin ta ce fano ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig Benjamin Sesko, ta kuma sauya lissafin ya kuma matakin kan ɗan wasa wato Victor Gyökeres, wanda shine sabon lamba 14 ta a daidai wannan lokaci, ya ma riga shiga sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din halin yanzu. Za mu dubi waɗannan bayanan kafin mu je sansanin Liverpool, mu ji fafutukar da take a halin yanzu na cefano ɗan wasa wato Alexander Isak na Newcastle United. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea zance ake na ɗan wasa Jorrel Hato kawai. Muna ɗauke da cikakken bayani kan inda yarjejeniyar Chelsea ta kwana da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax kan wannan matashin ɗan wasa. City zaka ji yadda ta tabbatar da cefano sabon mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, wanda dama cefarar musu tai ta kuma karɓo abinta. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya an ka sabon doka. Za mu dubi wannan dokan kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Real Madrid gabaki ɗaya. Tunda ka sani yanzu an riga an shiga matakin nazari kan sabuwar kakan wasa, tun daga shi kakan wasan ana dab da farata, tun daga shi yanzu mun zo gab da shiga watan Agusta ko shakka babu. Akwai bayanai sansanin Barcelona kan maganar matasan 'yan wasan su Roony Bardghji, Dro da ma dan wasa Marc Bernal, matashin dan wasan tsakiya na ƙungiyar wanda ya samu rauni ya kuma tafi hutu, ga yanda a halin yanzu ake ganin cewa ya dawo lokacin sa da zai karɓo je a tsakiyar filin Barcelona. Sansanin Real Madrid zaka ji yunkurin Alonso na ganin ya inganta tawagarsa a halin yanzu. Makomar Rodrigo, makomar dan wasa Rodrigo a cikin sansanin Real Madrid tare da Ferland Mendy, da kuma yunkurin ƙungiyar ta Real Madrid na ganin ta shirya a daidai matakin da ya dace domin tunkarar sabuwar kakan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. To a daidai wannan lokaci waɗanda suke ta turo saƙon alhini wa wato shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Bahar Lawan, sai dai mu ce muna godiya 100% a wannan mataki. Shi ma shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bana ya bi sahun Kabiru direban tirela, inda ya tabbatar min da cewa shi ma a gidansa an samu ƙaruwa ƙwarai da gaske. Eh, an samu karuwa a wannan ɓangaren. Nake to an yi sabon wato Lamine Yamal kenan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar. Bana muna taya ka murna a wannan mataki tare da fatan wannan wato jariri da aka samu Allah ya raya shi, Allah ɗaya ya ba, Allah kuma yi masa albarka, shine fatan mu a wannan mataki. Ka san me, saura minti 3 wannan faifan bidiyo ya zama faifan bidiyo da zan yi na ƙarshe a wannan satin. Ka gane ai, saboda gaskiya zance na gaskiya shine ya kamata in tafi bautar ƙasa. NYSC ya kamata in tafi, amma an ɗan samu ana ƙoƙarin shawo kan lamar, za a ɗan jinkirta abin kar ya zama da cewar an rasa faifan bidiyon da yawa. Ka gane, ka san akwai mutane. Eh, ƙwarai da gaske, sai dai mu godiya 100% wa jerin mutane Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe, Ibrahim Dawakin Dakata na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ma manya na Manchester United. Duk sun dukufa ka'in da na'in suna ƙoƙari na ganin cewa komai ya zo da sauƙi, ba a sha wahala a wannan mataki ba, kuma ya zama da cewa faifan bidiyo ya ci gaba da zuwa kamar yadda aka saba. Eh, ƙwarai ku da gaske, sai dai mu gode musu dan suna wannan ƙoƙarin a koda shi, kuma a wannan matakin sun kafe kai da fata suna yunkuri na ganin cewa abubuwa sun tafi yadda ake tsammani. Muna godiya 100% Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe, Ibrahim Dawakin Dakatar sarakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da manya, wai shi maji daɗin manya. Ofisa ba. To mu dangana sansanin Manchester United a wannan mataki. Daga nan za mu faro dole mu, saboda kamar da muka yi magana da sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Yusuf A sansanin Manchester United ne kawai ake da sabbin bayani da magoya baya suke zanci a daidai wannan gabar. Dan na ga yan Arsenal sun taso ɗan manyu a gaba yanzu. Kabiru direban trailer ya kira ya gama bayanin sa, shi ma Yusuf ya kira ya gama bayanin sa, Kabiru Karama ma fa nace duk wannan shirye-shiryen tunkaran wannan wasan farkon ne kawai ake. Yawa kafin ma wasan ta zo an riga an shiga tafka muhawara a wannan mataki sansanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewa Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a halin yanzu yana atisaye wa jerin 'yan wasan ƙungiyar a birnin Chicago ta ƙasar wato Amurka, yana sara ne yana duba bakin gatari. Saboda bayanan sun tabbatar da cewa Amorim yana aiki ne a matakin da zai inganta lafiyar 'yan wasansa, wanda yana aiki ne da su tukuru akan matakin lokuta da za a zo za su yi tafiya a cikin filin wasa, za su yi tafiya a sansanin atisayen ƙungiyar ta Manchester United, daga nan kuma za su yi gudu amma gudun da ba mai zafi ba. Da tura za su ce maka jogging, kamar yadda ka san jogging, irin wannan jogging yake sa suna yi. In kuma suka dan motsa sai ga an ce kuma su tafiya, an suka tafiya sai su jogging. Abinda mai horo sa Ruben Amorim yake gaya musu kenan suke yi a cikin wannan filin atisaye, saboda yana so su dinga mai da hankali akan ainihin aikin da ya kasu wannan filin wasa kamar yadda bayanai suka nuna. Lissafin Ruben Amorim kenan, an bayyana cewa ya fi mai da hankali akan maganar dabaran wasa da yake ƙoƙarin amfani da shi a wasanni, wanda wannan ya zarce ne dumi da ake sa a sansanin atisayen ƙungiyar ana wasu guje-guje da tsalle-tsalle, duk an rage su, an fi mai da hankali akan dabarun wasa, akan salon wasa, akan yanda kowa yake so ya fahimci ainihin abin da yake so a cikin filin wasa a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa. Inda hankalin Amorim ya karkata kenan a halin yanzu, kuma an bayyana cewa wannan abin shine kusan abin da muka gani karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da West Ham United, wasan share fagen su na baya bayan nan, wanda Bruno Fernandes ya zira kwallaye biyu, Manchester United ta doke West Ham United da ci 2-1. Yace gaskiya yi dabara, dan ya kamata ya ƙara fayyace ɗan wasan ga abin da yake buƙatar kowa da kowa a cikin su, dan na gane sai an ɗauki lokaci ana musu bayani dalla dalla su ɗauki lissafin inda yake. Ta Khalid na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shine je shafin TikTok yana tsiyawa 'yan Manchester. Yawa ya ɗauko wani bayani da ake bayyana cewa Bryan Mbeumo ya je ƙungiyar da take kashe 'yan wasa manya, da ya zai ba da ansan da ya dace da shi. Billahi lazi wannan ansa ya burge ne cewa 'yan wasan ne suka kashe ƙungiyar. Kuma haka ne, 'yan wasan su suke zuwa ba za su yi ƙoƙari ba saboda an cika musu kuɗaɗe, sai su yi tabbacin su suna abin da suka ga dama a cikin sassanin wannan ƙungiya. Shi yasa kullum nake ba da misali da Bruno. Bruno ba mutum ba ne da batir yake amfani ne, a'a, ko kuma shi inji ne, mutum ne shi ma. Kawai ka sa jiki malam kai ƙwallo shi ne. Shine kawai lissafin a daidai wannan lokaci. To Amorim yanzu dabarar su kenan, lissafin su kenan, ya ga cewa an rage duka waɗannan ababen, an kuma kawo salo da dabaran wasa a cikin abin da Manchester United take so ta yi a kakan wasa mai zuwa, kamar da waɗannan bayanai suka nuna. To dai ana ta bayani, ka san bayan da za a yi harka ta yi idan ba maganar zira ƙwallo a raga. Yawa babu yadda za a yi harka ta yi idan ba maganar zira ƙwallo a raga. Duk da a kwanakin baya bayan nan akwai masu korafi kan maganar ƙungiyar ta Manchester United, jerin 'yan wasa da take saya a wannan kasuwa bata mai da hankali akan gurabe masu mahimmanci a cikin togar ta ba, tana ta ka 'yan wasan gaba ne kawai, bata duba ɓangaren tsare baya ba, bata duba ɓangaren tsakiyar fili ba. Ni ina zaune ni kaɗai nazarin ya faɗo min, nace lokacin da Jurgen Klopp ya zo sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, bai sai mai tsaron raga ba sai da ya zo ƙarshen kammala cefanansa gaba ɗaya. Bai sai Virgil van Dijk ba sai da ya zo mataki na biyun ƙarshe na kammala cefanansa a cikin sassanin Liverpool. Sai da ya sai ɗan wasa Muhammad Salah, ya kasa Sadio Mane sansanin ƙungiyar, ya shirya ɓangaren gaba, wanda a wani mataki jerin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ma, musamman Firmino, yana zira ƙwallo za ga yana juyawa irin yana zira ƙwallo no look nan kamar yadda ake faɗa a turanci. No look, yana buga ƙwallon ba tare da ya kalli zare ba. An ce yana kallon ɓangaren tsare bayan sa na gida ne ga shin mai tsaron raga yana sanin abin da ake ko ya ne abin yake kasancewa. Duk waɗannan sai da aka mara tsakiyar fili kan ma kakarsa ta farko mai horo Jurgen Klopp bai sai kowa ba, ina ga kakarsa uku ma huɗu bai sai kai har ya lashe kofunan da ya lashe a cikin sansanin Liverpool ba sai a tsakiyar fili. Fabinho ne shi ma, ina ga sai kakan wasansa ta uku ya sai Fabinho. Kuma su waye ne dama jerin yan wasan na bai kai ta karɓar shi da Allah shi yau yana ƙungiyar, gobe yana ɗakin jinya ne. Jordan Henderson da ya samu a cikin sansanin ƙungiyar shine mutumin da ya ci gaba da jagorantar tsakiyar fili, sai Georginio Wijnaldum wanda suka siyo daga Newcastle United lokacin Newcastle United ta taɓa ƙasa a gasar ajin Premier ta dangana gasa mai daraja ta biyu. Shi yasa nake dukkan abubuwan nan babu zancen buga hankali a cikin su. Ku ƙyale Amorim mai fito da hanyar da yake so ya bi, mu ƙyale shi, mu bashi lokaci mu ga abin da yake shirin yi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ya zo ya sai 'yan wasan gaba yanzu mutum biyu. Kakan da ta gabata akwai wasannin da Manyu tana da 'yan ƙwallon da za su iya zira ƙwallo biyu uku su samu nasara a wannan wasan, da shi kenan za su karkare a mataki fiye da wanda suka karkare a halin yanzu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar gida.
Dan idan ka dubi teburin za ga sun nutse saboda rashin zura ƙwallayensa a raga, wanda mahukunta suna ganin wannan shine gagarumin matsalar ƙungiyar. Shi yasa yanzu ake mai da hankali wajen cefano 'yan wasan gaba. An sai Bryan Mbeumo mai ƙwallo 20, an sai Matheus Cunha mai 15 a gasar ajin Premier. Ana so kuma a ƙaro wani mai Benjamin Sesko ko kuma Ollie Watkins, wanda mun sani shi ma Watkins ne yana da nasa nagartan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ban sani ba ko ka fahimci hanyar da na ɗauka dangane da wannan bayani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka gane lissafin ai. To bayanan da yanzu sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United yanzu ta karkare dukkan bayanin ta na maganin cefano sabon ɗan wasan gaba. Ta ajiye su akan jerin ɗan wasa mutum biyu, Benjamin Sesko da ɗan wasa Ollie Watkins. Su ne mutum biyu da aka karkare wannan lissafi akan su gabaki ɗaya. Amma an bayyana cewa manyan bata zaɓi kowa tukuna ba a cikin su na ganin ta yanke hukunci shine za ta ɗauka a wannan kasuwa ya zama sabon lamba taranta kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa ana nan ana tattauna na cikin gida a cikin sansanin Manchester United din, musamman kan maganar kuɗaɗen da za a kashe, musamman kan yanayin yadda yarjejeniyar za ta tafi a wannan kasuwa, domin ganin cewar Manyu ta samu ɗaya daga cikin waɗannan jerin 'yan wasa. Ta yi nazarin cewar farashin ɗan wasa Ollie Watkins na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa bai fi fan miliyan 40 zuwa 45 ba. Shi ko Benjamin Sesko tana ganin farashinsa ya kai fan miliyan 69 zuwa 78 kamar da rahotanni suka bayyana a daidai wannan lokaci. To kaga lissafin ya kasu kashi biyu, wanda an bayyana cewar Man yanzu ta janye daga lissafin ɗaukar ɗan wasa Nicholas Jackson. Babu Nicholas Jackson a cikin lissafin ta ko na minti guda. Ɗan wasa guda ɗaya da tafi damuwa akai a halin yanzu ma shine ɗan wasa wato ɗaya daga cikin Ollie Watkins da Benjamin Sesko, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Bari ka ji inda aka samu rarrabuwan kawuna. Christopher Vivell na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda shine kan gaba a cikin jerin mutane wanda suke yunkuri na ganin sun ci ɗan wasa wannan ƙungiya. An bayyana cewar shine mutumin da yake son Manchester United kamar da ka sani ta ɗauki ɗan wasa Benjamin Sesko, kuma shine yake ƙara tura a halin yanzu, saboda ya san wato ɓangaren Benjamin Sesko ya san su, tunkaran su kawai zai yi magana domin ganin cewar sun mai da hankali kan ɗaukar wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Manchester United ɗin an bayyana cewar a ɗaya gefen Jason Wilcox shi kuma shine mutumin da yake son ɗaukan ɗan wasa Ollie Watkins a wannan kasuwa, saboda Ollie Watkins ɗan wasa ne wanda ya nuna nagartarsa a gasar ajin Premier, ya nuna abin da zai iya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma a wannan kasuwar abin da Manyu ta mai da hankali akai kamar da bayanai suka nuna, kuma kamar yadda shi Wilcox ya bayyana, shine cefano 'yan wasa wanda sun nuna kansu a gasar ajin Premier, sun taka rawa a gasar ajin Premier tare da gamsarwa, shine abin da Manchester United take buƙata a wannan kasuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to kaji inda aka samu rabuwan kawuna. Yawa yanzu dai ana iya cewa ya rage ga Ruben Amorim da waɗannan mutane guda biyu su zauna su gana ta musamman, ai bayani Amorim wanda ya buƙata a cikin su, shikenan magana ya riga da ya kare. Bayani shine idan suka ɗauki Ollie Watkins, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar, sun ɗauki ɗan ƙwallon gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma ina ga kwanakin baya ma na yi bayani na cewar Ollie Watkins shine mutumin da ya dace da wannan ƙungiya, amma shi kuma matsalar ita ce, ka gani, nan da shekara 3, 4 Manyu sai ta sake dawowa kasuwa tana nazarin ɗaukan sabon ɗan wasan gaba. Kuma zai iya yiwa nan da shekara 2, 3 zuwa 4, 5 ɗin, idan Benjamin Sesko ya dangana Newcastle United, yana iya zama ɗan wasan da a wannan lokacin ya hau ainihin ganiyarsa na taka wasa, sai ka ga yana zira ƙwallaye, sai a ce ai Manyu ta asara. Kamar da ta yi su Moises Caicedo da suka tafi, ɗan wasa Erling Braut Haaland da suka samu damar ɗaukar sa lokacin Ole Gunnar Solskjaer yana nan, abin bai yi ba. Ga 'yan wasa irin su Declan Rice wanda Ole Gunnar Solskjaer a cikin sansanin Manchester United din duk ya buƙata a kasa, amma abin bai yi ba. To haka za a zo a yi ta alakanta abubuwa. Shi yasa fa Amorim yanzu nazarin da zai shine a wani lokaci sai ya nuna ya fi son kansa ma akan ƙungiyar ne, saboda yanzu dole sai abin da zai sayi yaddan mahukunta, zai sayi yaddan magoya a cikin sansanin Manchester United. Ba zance ake na magana ya lashe kofi ba yanzu, kakan wasa mai zuwa sai ya nuna ga abin da kungiyarsa take ɗauke da shi, kuma ga abin da yake so su taka rawa a cikin filin wasa, su zira ƙwallaye, su doke abokan karatu. Ba shi da lokaci, shi yasa gwanda yanzu ya haƙura da shekaru wato 10 na gaba. Ka gane, ai zama da cewa ya ɗauko wanda zai taka masa rawa shekaru 3, 4, 5 kafin ƙungiyar idan ta yi seti suna da iya kuɗi isassu wanda za su iya koma kasuwa su ci wani sabon ɗan wasan gaba wannan lokacin. Daɗin ƙwallon gaba kenan. Amorim dole nazari dogo akan lamarin gurbin lambatar a cikin sassanin ƙungiyar, duk da akwai kalaman Robin van Persie, tsohon ɗan wasan Manchester United, wanda ya taka musu rawa ƙwarai da gaske, ya tallafa musu sun lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na ƙarshe da ƙungiyar ta lashe a tarihin ta zuwa yanzu. Duba da cewa tun Tun shekarar da ya zira ƙwallaye Manchester United lokacin da Alex Ferguson kakarsa ta ƙarshe a cikin sansanin Manyu shekara ta 2013, ƙungiyar bata ƙara lashe kofin gasar ajin Premier ba. Van Persie ya bayyana cewar ɗan wasa Benjamin Sesko ba ɗan wasa ba ne wanda zai tsaya ana ta wani ƙyale-ƙyale da shi. Shi kawai makashi ne a cikin akwatin yaran 18. Kisa yake a cewar mai wato tsohon ɗan wasan Manchester United Robin Van Persie. Ya bayyana cewa a daidai lokacin da jerin 'yan wasan gaba na zamani suke wajen akwatin yare 18 suna ta walankeluwa, suna kwalliya ƙwallo, suna wanke-wanke. Ya bayyana cewar ɗan wasa Benjamin Sesko yana cikin akwatin yare na 18 yana kiran a bashi ƙwallo. Kai yana cikin shida ma, ka san a cikin 18 ɗin akwai shida, akwai 12, to shi a shida yake a cewar Van Persie yana cewar a bashi ƙwallo. Bambancin sa kenan ya bayyana da matasan 'yan wasa na zamanin yanzu masu ƙarancin shekaru. Yace ɗan wasa ne na zamani Benjamin Sesko wanda a daidai wannan lokaci yana da yunwa irin na tsaffin 'yan wasa. Yana da yunwa irin na tsaffin 'yan wasan da waɗanda makasa ne a cikin akwatin yada na 18 masu zira ƙwallaye a cewar Robin Van Persie. Abu ɗaya ne da shi a ƙwallon kafa shine ko idan mutumin da ya buga gurbi ya jingine takalmansa na murza leda, aka zo ana tattauna da shi ya faɗa abu akan wani ɗan wasa wanda yake buga leda a wannan lokacin, ina yadda, saboda baka kai shi sanin aikin ba. Shine lissafin. Kamar da wai ya buga manyu yayi kaza yayi mai ai nasu ne dama inda ba shi da kyau RVP zai ga maka, saboda shi ba ruwansa. RVP ba ɗan ƙasar Ingila ba ne, ɗan ƙasar Netherlands ne. Sanin ƙwallonsa akwai bambanci da na su Wayne Rooney da kake gani sun gagara horoswa, su Gary Neville da kullum suna nan a ɗakin gidan labarai suna ta surutu, su Roy Keane da sun gagara horos da ƙungiyoyi sun koma 'yan jarida. Ka gane lissafin ai. RVP tun da ya waɗannan kalaman akan Sesko ya san me gani a kansa. Ka rabu da Robin Van Persie kawai shine abin da zan gama a wannan mataki. Manchester United dai ana iya duka waɗannan ababen za su taimaka musu ne sakamakon cewar suna da 'yan wasa guda biyu masu kyau akan teburin su, wanda duk wanda suka ɗauka cikin waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu zai tallafa musu kakan wasa mai zuwa. United dai an bayyana cewar a daidai wannan gabar ta yi watsi da lamarin ɗaukan mai tsaron raga Emiliano Martinez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, tun da ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa aka gaya mata cewar ɗan wasan fa ɗan wasa ne wanda ba za a ba da aransa ba, cefanar da shi kawai za su yi a wannan kasuwa shine yarjejeniyar da suke buƙata kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma ƙungiyar an bayyana cewa tana buƙatar kuɗi wanda Manchester United tana ganin ba za ta iya ba a biya ba a halin yanzu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rahotanni dai sun sauya akala suna alakanta ƙungiyar ta Manchester United ne a halin yanzu da mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG Gianluigi Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kenan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Babana mu dangana Arsenal. Dan wasa Victor Gyökeres, sabon dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar da ka sani, ya riga ya haɗu da tawagar ƙungiyar dama a ƙasar Singapore, kuma tuni atisaye ta ɗauki ɗumi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da wannan dan wasa. Dan fa a wannan atisayen na gama bayanai sun tabbatar da cewar ƙwallaye 8 ya zira. Eh, atisayen sa na farko ba, mintunan da aka saka shi atisayen farko ƙwallo 8 ya ci ɗaiɗaiɗai har guda 8. Arteta kawai sai cire shi. Bayanai sun tabbatar Arteta kawai sai cire shi saboda yana so ya dada ƙwarin gwiwa a cikin zakatan 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sun fara jin tsoro suka ce ina Gabriel da Saliba wanda suka na shi komai ne a gasar cin kofin zakaruka. Ba sa tawagar ƙungiyar ta Arsenal ne ko dai an ci ku ƙyale shi, shine sabon bayan da muka sayo mu ga shin ya iyawarsa take. Shi kuma yanzu bi dan kafa bai ta zira kwallaye. Nace to fa mai dan wasa Victor Gyökeres ya zo, abin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal suke buƙata kenan tintintintini, kuma gashi sun mallaki wannan dan wasa masanin raga wanda zira ƙwallaye yake ƙwarai da gaske, babu dare babu rana, kuma ga alamu ka gani a daidai wannan lokaci. Victor Gyökeres bayanai sun tabbatar da cewa ya karya tarihi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal na maganin cefano riguna. An bayyana cewa babu dan ƙwallon da a ranarsa ta farko a cikin ƙungiya aka cefanar da rigunansa a wato ainihin sansanin wannan ƙungiya kamar yadda aka cefanar da rigunan dan wasa Victor Gyökeres kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma ana sa ran cewa hakan ma zai ci gaba da karuwa ne, ba wai zai tsaya ba ne a cewar waɗannan bayanai da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Alhajin Allah, Arsenal sun samu dan ƙwallon da suke buƙata, kuma kamar da na faɗa dama nace maka za mu ji bayani bayan ya kammala sau sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yadda abin ya kasance. Andre Bata shi ne mutumin da ya kasance jagaban wannan tafiya ga baki ɗaya tun daga mintin farko. Tun da dama ya daɗe yana buƙatar wannan ɗan wasa a cikin ƙungiyarsa, saboda shi dama aikin daraktan ƙungiya shine ya dinga bibiyan 'yan wasa, ya san nagartan wane da wane, ya san wa yake so ka a cikin sansanin ƙungiyarsa. Kuma bayanan sun nuna cewa Andre Bata ya daɗe Yana so cefano wannan dan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Sai da yazo sansanin Arsenal ya yanke hukuncin cewar wannan dan wasa shine mutumin da ya dace ya kawo ƙarshen dogon lokaci da ƙungiyar ta Arsenal ta ɗauka ba tare da ta lashe kofin gasar ajin Premier ba, da kuma shekaru 5 da suka gabata wanda bata lashe ko kofi guda ba kamar da bayanai suka nuna. Arsenal dama kamar da ka sani ta kwana biyu tana nazari na maganin cefano dan wasa Benjamin Sesko a wannan kasuwa. An kai wata 18 a ciro ɗan nan bayanai da suka fito daga cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal bayan Victor Gyökeres ya kammala sau sheka zuwa ƙungiyar. Yawa sun kwana biyu suna yarjejeniyar su dama tun kafin Andre Bata zo cikin sassanin ƙungiyar, wanda Jason Aito tare da Edu su ne mutanen da suka riƙe wuta kamar da ka sani. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig tun daga mintin farko abin da take buƙata shine a kammala yarjejeniya. Dan wasan ya sauya sheka daga ƙungiyar ta RB Leipzig ya dangana sassanin Arsenal, saboda suna buƙatar kuɗaɗen da wato za su sayar da wannan dan wasa domin su zaki gina togar su wacce ta ƙare a mataki na 7 a teburin gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Na ga wani mataki na mai wannan bayani. A san wasu abubuwan muna nesa ne, amma mu kaɗai mun zauna mun yi nazari ma muna gano ainihin abin da yake faruwa. Bayanai dai sun tabbatar da cewa abubuwan da suka dakatar da wannan yarjejeniya. Mataki na farko shine RB Leipzig ta ki amincewa a yarjejeniyar ainihin kuɗin da za a biya domin ganin cewa an ɗauki Benjamin Sesko daga wannan ƙungiya. Bayanan sun tabbatar da cewa ba ma wannan kaɗai ba, albashi da ɗan wasa yake tsammanin ya wuce tsammanin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take na maganar albashinsa da kuma kuɗaɗen da jami'insa yake buƙata da sauran 'yan ƙananan kuɗaɗe da za a biya. Arsenal a nan ta yanke hukuncin cewa gaskiya wannan yarjejeniyar ba zai yi ba. Dan wasan ya yi tsada, kuma ɗan wasan da suke ganin akwai ƙarin ci gaba da yake buƙata, yana buƙatar a ƙara tallafa masa domin ganin cewa ya kai wani mataki na taka rawa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal dan ya kammala zama cikakken ɗan wasan gaba kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna. To bayanan sun tabbatar da cewa Arsenal take gaskiya abin yayi tsada. Daga nan kuma dai sai suka fara jin jiki gaskiya. Yawa sai suka fara jin jiki saboda dama shi menene sunansa Andre Bata lissafinsa shine ba wai yana son siyo dan wasa wanda zai zo a ci gaba da taimaka masa don ya samu ci gaba a cikin sansanin wannan ƙungiya ba ne. A'a, dama yana son dan ƙwallo ne wanda zai zo ya kasa sakamako kawai yanzu yanzu. Shine abin da yake buƙata, saboda ya gane cewa Arsenal tana mataki ne na buƙatar irin wannan dan ƙwallon. Nazarin sa kenan shi. To bayanan sai suka tabbatar da cewa daga nan Arsenal kawai sai ta ja jiki, sai ta fita sha'anin dan wasa Benjamin Sesko gaba ki ɗaya, wanda bayan fita da suka yi daga wannan yarjejeniya ɓangaren Sesko sun da sun tuntuɓi Arsenal sun ce musu ya ne ku dawo mana mu san yadda za a samu maslaha tsakani ku ɗauki wannan ɗan wasan. Suka ce a kun makara ai, kun makara, saboda a lokacin Arsenal ta riga ta mai da hankali wajen cefano ɗan wasa mai shekara 27 gogaggen masanin zira ƙwallo a raga, wanda ake ganin shine mutumin da yanzu haka ya dace da ƙungiyar ta Arsenal wanda zai kai ta ga matakin da ta dace kamar da waɗannan bayanai suka nuna. Mikel Arteta shine gamsar da shi ta ɗauki lokaci, wanda dama shi kamar da ka sani ya samu ci gaba daga nazarinsa na maganar ɗan wasan gaba da yake buƙata a cikin sansanin wannan ƙungiya zuwa wannan lokaci da aka kawo masa Victor Gyökeres. Ya daɗe yana bayyana sha'awarsa na ganin Arsenal ta mallaki ɗan wasa Alexander Isak kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ta Arsenal an bayyana cewa bayan yarjejeniyar ta gagara ta Sesko, ta dawo ta yi nazari kan maganar Isak ɗin, wanda a wannan lokacin ta yanke hukuncin cewa abin ba zai yi ba saboda Newcastle ta samu tikitin gasar cin kofin zakaru ta ma tana ganin tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi, kuma ɗan wasan zai yi tsada wanda shi ma ana tunanin ba zai bar wannan ƙungiya cikin sauƙi ba. Daga nan suka ce to shikenan, magana ya riga da ya kare. Sai da suka yunkura sun kusa kammala ɗaukan dan wasa Victor Gyökeres kafin ya zama da cewar Isak yana kasuwa. Kaga an riga an wuce wajen shi ka. Watkins ma sun yi nazari a kansa, amma farashin sa ne suna gani yayi yawa, kuma suna ganin shi ya ma fi Victor Gyökeres tsufa, shi yasa suka ajiye nazarin sa baki ɗaya gefe. Sun tattauna kan dan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, amma shi ma babu wani mafita kamar da bayanai suka nuna, yasa suka yi watsi da lamarin. Sai suka da kawai suka tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, aka tafka muhawara tunda a farin farko ƙungiyar ta buƙaci euro miliyan 70 ne da kuɗaɗen ƙari euro miliyan 10, amma abin ya gagara. Mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai bayanai sun tabbatar tun daga mintin da aka gagara ɗaukar Sesko, kuma watan Yuli ta kammala an shiga watan Yuli, ya gaya wa Andre Bata cewa yana matuƙar buƙatar ɗan wasan sa na gaba ya dangana da shi ƙasar Singapore domin kammala shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Jami'in ɗan wasa Benjamin Sesko bayanai sun tabbatar da cewa yayi matuƙar ƙoƙari. Jami'in Victor Gyökeres kai afuwa yayi ƙoƙari Ya gamsar da mahukunta, ya yafe wani ɓangare na kuɗaɗe da zai samu akan wannan yarjejeniya. Arsenal ta yunkura domin ganin cewa ta biya wa Sporting buƙata, amma Sporting ta tsaya tsayin daka ta ci gaba da bada matsala ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Jami'in ne aka bayyana cewa ya ta tashi faɗi, ya ta safa da Marwa, birnin Lisbon, birnin London, duka dai domin ganin cewa wannan yarjejeniya ta kammala. Duba da cewa bayanan sun tabbatar akwai wani ɗan tazara da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka bayar dangane da tsakaninsu, saboda ba a so zama da cewa an samu muhawara sosai kan maganar wannan yarjejeniya, shi yasa aka bar jami'in ya ta zirga-zirga. Duk da a wani mataki Andre Bata an gan shi a birnin wato Lisbon ta ƙasar Portugal a wannan yarjejeniya, musamman makon farko na watan Yuli, kamar da bayanai suka nuna. Ya dangana wannan birni, amma duk da haka yarjejeniya bata kammala ba, wanda bayan dawowansa ne aka samu nasarar kammala wannan yarjejeniya, inda bayanai sun tabbatar da cewa a wannan euro miliyan 10 kuɗaɗen ƙarin akwai masu sauƙi da yawa a ciki gaskiya yanzu, saboda euro miliyan 5 an bayyana kai tsaye ta zo ne a matsayin kuɗin buga wasannin sa kawai. Wasanni kawai Gyökeres zai buga, wannan euro miliyan 5 ɗin a biya ta a cikin 10. Daga nan kuma an ɗora sauran euro miliyan 5 ɗin akan maganar zira ƙwallaye ne, wanda mun sani zai zira ƙwallaye a cikin sansanin wannan ƙungiya, ƙungiyar da Mikel Merino ya zira ƙwallo, waye ne ba zai ci ƙwallo ba saboda Allah, saboda ana haɗa damammakin ai. Kuma an ɗora wani ɓangare na wannan yarjejeniya na waɗannan kuɗaɗe akan maganar danganawar Arsenal gasar cin kofin zakaru. Nace ku ɗauki kuɗin ku ba su kawai. To me ya rage yanzu ka? Ba abin da ba zai iya yiwa ba. Ɗan ƙwallon da ya ci ƙwallo 97 a wasa 202 a kakan wasa guda biyu da suka gabata, ƙwallo 97 a wasa 102 a kakan wasa biyu da suka gabata. Ya zira, kake cewa bai sai ya ci ƙwallo za a ba da wala, ku ɗauki kuɗin ku ba su. Kuma a hakan ya ba da tallafin zira ƙwallo 28 akan wannan. Baba na Arsenal sun sai ɗan ƙwallo. An gaya ma gaskiya kenan. Wannan za je da shi. Kana gani atisaye bayan da ya musu kaca-kaca. Wanda ana ga a gasar ajin Premier ma babu wata ƙungiya da take da 'yan wasan ba wanda suke da fahimta game da na Arsenal suke da shi. Amma zira musu ƙwallo 8 har da Arteta sai da ya cire shi saboda yana so 'yan wasan sa na bayan samu ƙwarin gwiwa. To kaga lissafi ya kwabe kenan ai. Arsenal din ma bata tsira ba ita kanta da ta siyo shi. To sai waye zai tsira? A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool dangane da ɗan wasa Alexander Isak, tun da mun yi bayanin sa a cikin sansanin Arsenal kan maganan wato yunkurin da ƙungiyar ta wanda sai daga bisani ne bayanai suka nuna mata cewa tana iya ɗaukar wannan ɗan wasa. Liverpool ɗin yanzu an bayyana cewa tana sara ne tana duba bakin gatari, yayin da ita ko Newcastle United tsoro take ji kan maganar sallamar da wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka nuna. Liverpool tana buga wani wasa ne mai kyau a halin yanzu. Ka gane tana dako ne saboda ta sani a duk lokacin da lokaci ke ƙara tafiya a wannan kasuwa, damar ta na ɗaukan wannan ɗan wasa yana ƙara ƙaruwa. Lissafin kenan. Abin da suke ƙoƙarin aikata kenan a daidai wannan lokaci. To shi yasa babu maganan hanzari, kuma sun sani a duk lokacin da tayin su ya isa teburin Newcastle United, sun buɗe ƙofa wa Alexander Isak yi abin da yake so a cikin sansanin wannan ƙungiya, saboda shi ma yana iya zuwa ya bugi teburi ya ce a karɓi wannan tayi, ko san abin da zai yi dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Matsalan ƙwallon kafa kenan fa, in dai har mutum yake baya son ka kawai ka sayar da shi. In dai tunkare ka yake tafiya zan yi, to sallame shi kawai ya tafi, Allah ya kiyaye hanya. Shikenan. Amma daga zaran ka ajiye shi kana maganin sai an biya kuɗi fam miliyan kaza, euro miliyan kaza, kana ƙara jawo wa kanka tashin hankali ne, musamman lokaci yana tafiya, gashi yanzu an zo watan Agusta ana shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Daga zaran an fara sabuwar kakan wasa babu Isak a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, tambayoyin da za a dinga yau mai horaswa Eddie Howe guda ɗaya ne: yaushe Isak zai dawo? Shin zai bar ƙungiyar ko ba zai bari ba? Abin da zai mamaye sansanin wannan ƙungiya kenan gaba ɗaya. Duk da gashi suna ta zawarcin yan wasa, kowa ki zuwa ƙungiyar banda Anthony Elanga. Elanga ne kawai je Newcastle United. James Trafford yanzu gashi a sansanin Manchester City. Isak ɗin ma karan kansa zo ke bar wannan ƙungiya. Ta yin Newcastle United yayi mako guda yanzu haka akan teburin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ko akan teburin dan wasa Benjamin Sesko, bai ke musu komai ba yanzu. Saboda yana da Man U. Yana jira Man U ta zo, kuma gashi ta zo. Ai Newcastle suna ruwa kawai shine abin da zan gama a wannan mataki. Da tun farko sun yi nazari mai kyau, sun sallamar da Isak ɗin nan da Liverpool suka zo daga farko, suka je suka ɗauki Ekitike, da shi kenan asirin kowa a rufe, magana ya riga da ya kare, amma suka yi taurin kai. Kuma Liverpool ɗin na ga maka wai ana cewa ba wai sun lissafa saboda Isak ya kaza ba ne shi yasa suka tafi, da ma ai tintini suna neman ɗan wasa Hugo Ekitike. A ranar da sun samu Isak da ba abin da zai sa sai Ekitike miliyan 100 nawa za su kashe. To shine dai. To gashi dai yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle ita aka bari da aiki.
Tana ta nazari a wannan kasuwa, shin ya abubuwa za su kasance, menene labari kaza a wuri kaza. Haka dai bayanan suke ta Safa da Marwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United din a daidai wannan lokaci da ma Liverpool kan wannan dan wasa. Dan yanzu an bayyana cewa kawai abin da Isa kake dako shine wannan tayi a teburin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle na maganar suna buƙatar ɗaukar sa. Ana ta nazari akan farashin ban miliyan 120 zuwa ban miliyan 150 shine abin da manema labarai suke ta bayani akai na cewar Newcastle United in har ta samu wannan kuɗin tana iya sayarwa kamar da rahotanni suka bayyana. Ku karɓi kuɗin ku ka wuce wajen, in ba haka ba za ku yi asarar sani kawai. Ku karɓi kuɗin ku shine kawai abin da zan ga muku a wannan mataki. Dan zance na gaskiya shine yanzu Isak yana matakin da dole ne ya sauyi irin wannan shiga. Lokaci ne da ya kamata yi wannan babban sauyi a tarihinsa na Murzalida. Ya bar Newcastle ya dangana wata babbar ƙungiya da zai lashe manya-manyan kofuna, ya buga gasar cin kofin zakaru, ya yaƙin neman lashe wannan kofi, ya murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yaƙin neman lashe wannan kofin, ba wai ya dinga rakawa ba. Kar ya zama irin jerin 'yan wasa waɗanda sun zo gasar cin kofin Premier ne kawai don su tallafa ƙungiyoyi ba tare da su sun samu wani abu a cikin lissafinsu ba. Wanda ƙwallon da ne ake haka, ƙwallon yanzu kowa damuwarsa me zan ci shine damuwarsa. Yawa musamman 'yan ƙwallon kafa wanda turawa ne, kowane bature damuwarsa kofi ne, me zai ci me zai ci. Dan dani ne wannan tayin Saudi Arabia ne kawai zan dan duba hankali in ga menene mai kauri a wurin, in duba layuka in gani na sanya hannu akai, sai na ce musu su kalli can, sai ranta bano kan takardar in ba su, in ce musu shikenan kawai ƙasar Saudi Arabia zani, magana ya riga da ya kare, yaushe za a yi gwajin lafiya, ga abin kawai mai shiga jirgi mu dangana, hankali ya kwance an gudu. Amma Isak ne, Isak damuwarsa yanzu manya-manyan kofuna, ɗan ƙasar Sweden ne, yana ganin Zlatan Ibrahimovic yanda ya bala'i a nahiyar Turai, ɗan ƙasar su ne kuma sun murza leda tare. Yana ganin Victor Gyökeres yanzu ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, shi ma dole so dangana Liverpool sosai ba kuwa. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Na ga wani ɗan Chelsea yana min raddi yana cewa ya kamata in dinga ba su lokaci saboda su ne zakarun gasar cin kofin Club World Cup da aka yi, su ne zakarun duniya yanzu a ɓangaren ƙungiyoyi kaza kaza. To yanzu saboda Allah ko kai zakara ne in babu abin faɗa me zance fi sabilillahi wa rasulihi. Abin da ba kwa ganewa kenan. In babu abin faɗa ko wani lokaci ni nake haɗa abin faɗan da kaina a nazari na da surutu na zan zauna in yi ta to ƙwaƙwalwa na ma ai zai gaji. A to shi yasa in na ƙare sai ga sai an lallaba kawai abin da ake da shi akwai shi kenan a waje wajen. Wani lokaci ɗaukan ku nake mu tafi mu tafi mu tafi saboda ya zama da cewa an tafi tare da kai, kai ma shike, kada ya zama da cewa ana zuwa a tafi. Amma wani matakin babu yanda na iya, a yanda ya zo kawai haka za a yi shi, saboda ni mutum ne ƙwaƙwalwa gare ni kuma dai gaskiya ina gajiya, ba batir ake saka min ba, ni ba Bruno ba ne, yawa ni ba Bruno ba ne. To a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea a halin yanzu, bayanai sun tabbatar da cewa saura kiris Chelsea ta kammala kulle yarjejeniyar maƙudan kuɗaɗe sama da euro miliyan 40 kan ɗan wasa Jorrel Hato daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax zuwa Chelsea kamar da bayanai suka nuna. Ɗan wasa Jorrel Hato da yanzu an bayyana cewa komai ya riga da ya nisa, kuma ana sa ran cewa nan ba da jima ba komai zai kammala, zai sauya shiƙa daga sansanin ƙungiyarsa ta wato Ajax din ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar a cewar rahotanni. Bayanan da sun nuna cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea saura kiris yanzu kam, saura kiris kuma zai zo ne ya kasance a matsayin mataimaki ga Marc Cucurella a gurbin lamba uku kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa shirin shine Chelsea za ta sabunta kontragin ɗan wasa Marc Cucurella nan ba da jima ba, saboda su tabbatar wa Al Nassr cewar fa yunkurin su na ɗaukar Marc Cucurella zancen banza ne. Daga nan kuma shikenan sai a maka shi shi da Jorrel Hato wanda su ne za su ci gaba da buga wannan gurbi na lamba uku a cikin sassanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka nuna. Ta ce gaskiya Cucurella na buƙatar mataimaki musamman bayan mintuna 5,000 ɗin nan da ya buga. Idan ba wai lafiyansa na gaske ba ne, ana dawowa kakan wasa mai za ka ji an fara cewar Cucurella ya tafi rauni. Billahi lazi. Kuma ka san Chelsea da lissafi. Lissafin su shine yanzu ko da Jorrel Hato bata kai masa ba a sansanin Chelsea, saboda ƙaramin yaro ne, an san yana da nagarta dama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, a cikin sansanin Ajax kai tun kafin danganawarsa Chelsea, kuma an sani zai iya gyaruwa. Za a iya sayar da shi cikin kwanciyar hankali saboda dama ba lalacewa ba, yana iya zamana rashin isasshen lokacin taka wasa ne ko dabarun wasa da ake amfani da su a Chelsea ba su dace da shi ba, shi yasa wannan gwagwarmaya. Lissafin kenan, shi yasa zaka Chelsea tana ta sayan ƴan ƙwallo, tana ta sayar da su kuma tana cin riba saboda duk ƙananan yara take saya, ba ta sayan manya. Tawagar Chelsea kakan da ta gabata babu Tosin Adarabioyo shine babba, shekaransa 28, babu ɗan shekara 30, ko mutum ɗaya babu ɗan shekara 30 a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yau in ka ɗaga kowa a cikin sansanin ƙungiyar kana iya sayar da shi fiye da kuɗin da ka saye shi lokacin da ka ce fano shi. To lissafin da Chelsea take kenan, amma na gaban da Enzo Fernandez ba.
Yanzu Enzo Fernandez wa zai siye shi miliyan 100? Sai dai Chelsea su ce miliyan 100 kuɗin sa, amma ba wai don kuɗin nasa ba ne za a siye shi. Sai dai kawai don Chelsea ba ta son sayarwa ne dama ta saka wannan farashin, kai kuma ka gwada musu cewar kana da kuɗin ka biya ka ɗauke shi kawai shikenan. To shine bayanin. Kaga yanzu ya zama da cewar gurbin lamba 3 ga Cucurella, ga ɗan wasa Jorrel Hato, gurbin lamba 2 Malo Gusto da Ben Chilwell duk suna nan. Ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ko in muka fara lissafi sai an kai gobe, saboda za a ce maka Levi Colwill, ga ɗan wasa Tosin Adarabioyo kamar da faɗa, Benoit Badiashile, Wesley Fofana, Axel Disasi da ba su ma san me za su yi da shi ba har zuwa yanzu, Trevor Chalobah, mutum shida kenan fa. Tabni gaskiya Chelsea akwai ɗan wasan baya eh kware ku da gaske. Masu tsaron raga na gani sun dage sun kori Petrovic ya dangana sansanin AFC Bournemouth. Yawa, amma akwai Mark Penders, akwai Robert Sanchez, akwai Philip Jorgensen, duk suna nan a cikin sansanin wannan ƙungiya. Alhajin Allah. Akwai 'yan ƙwallo a cikin sansanin Chelsea ko shakka ba. Bari dai muga waɗanda za su iya wa rajista a kakan wasa mai zuwa su murza masa daida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai mu karkare ta a cikin sansanin Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin mu dangana gasar La Liga. Dan a gasar La Liga ake cakwakiya, ina ga maka a nan ake uwar watsi. Manchester City ta tabbatar da kammala ɗaukan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley James Trafford. Ya riga dangana sansanin wannan ƙungiya, ya rantaba hannu akan kontraginsa, ya zama sabon mai tsaron ragar Manchester City inda ya ɗauki riga mai lamba 1. Yanzu dai ya tabbata cewa Stephen Ortega shine ake sa ran cewa zai adabo da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kafin rufe wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kaga shi ma yanzu Ederson ya shiga kakarsa ta tara kenan a matsayin mai tsare raga lamba 1 mai horoswa Pep Guardiola a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka nuna. Kai, Pep ya daɗe a City gaskiya. Pep ya daɗe a City ƙwarai da gaske. Shi ma Ederson ɗin ya daɗe. Ina ga shi shekara na biyu aka saye shi ne ko? Shekara na biyu ne kamar Pep ya saye shi. Dan idan ban manta ba kakarsa ta farko ya ce Pro Bravo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Abin ya zo biyu ba kakar farko an sha wuya, ina ga maka. An ji jiki. Kakan wasa na biyu ko da ya tashi ɓangaren tsaron bayan nan duka aka sauya ta. Aka kawo Ederson, aka ce fano Kyle Walker, ga ɗan wasa Benjamin Mendy da aka kawo daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunan su ne ma ni inda suka siyo Benjamin Mendy na wuri na manta, amma ɗan asalin ƙasar Faransa ne kuma daga wannan ƙasa suka siyo shi. Ya zo ya sayi John Stones, ya ka ɗan wasa ko da ke lokacin dama Otamendi da ɗan sauransa kafin ya ƙare a je a kawo Aymeric Laporte. Babana Pep ya yi bala'i a gasar ajin Premier ba. Sun sayi ƴan ƙwallo ta yadda suka ga dama, Allah ne kama su yanzu. Yawwa, Allah ne kama su yanzu wallahi tallahi. Ka san dama duk abin da ya taɓa ƙasa sai ya sako ba. Yawwa, dama kai ka san bayan da za a yi ka hau sama ka zauna a can, dole ne ka gangaro ka dawo. To abin da yake faruwa a cikin sansanin Manchester City kenan a halin yanzu. Bari dai mu jira mu gani shin ina ne Stephen Ortega zai dangana, kuma yaya za a yi da mai tsaron raga wato James Trafford, wanda dama tsohon mai tsaron ragar Manchester City ne. Ya adabo da ƙungiyar suka cibirar da shi wa Burnley. Ya dangana wannan ƙungiya ya gamsar ƙwarai da gaske, inda ya taka rawa wa tsohon dan wasan Manchester City kuma tsohon captain ɗinta Vincent Kompany kafin Kompany ya bar ƙungiyar. Kuma gashi yanzu Burnley ta da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayan guduma na musamman da wannan mai tsaron raga ya ba su a wasanni da suka murza a gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila. To yanzu dai an bayyana cewa Girona tana aiki babu dare babu rana a yunkurinta na ganin ta ɗauki jerin 'yan wasa biyu daga sansanin Manchester City, Victor Ruiz da ɗan wasa Echeverri, wanda sabon ɗan wasan gaba ne a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Manchester City, wanda ya samu rauni ne a gasar cin kofin Club World Cup, kuma yanzu dai babu wani zance na maganin cewar ya da cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Ana nan dai ana atisaye ne tukuna. Victor Ruiz kan ma yanzu bai buga wasa ba ai. Victor Ruiz sai a hankali, yaro ne dama, kuma Pep ya bayyana cewar ba wai hanzari za su masa ba yanzu yanzu ba ne, bai ma taɓa ɗanɗana ƙwallon kafa a nahiyar Turai ba ma tukuna, tunda daga Palmeiras suka ce shi, dan haka yana buƙatar lokaci da zai zama da cewar yayi City, ya ɗauki City, ya san abin da ake ƙoƙarin yi a cikin sassanin wannan ƙungiya kafin ya fara nazarin menene kuma abin da zai a mataki na gaba, kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna. Kaga shi kuma Echeverri gaskiya, Claudio Echeverri gasar cin kofin Club World Cup ɗin nan ma nuna kansa. Kaga wata ƙwallo da ya ci ai na gani in faɗa ɗan bala'i nan, wannan bugun tazaran da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ain ne ina ka. Kaga duk ɗan wasa ne matasa wanda ko sun zauna ko sun tafi, Pep ƙarshe ko ba shi ba ne, duk wani mai horaswa da zo sansanin ƙungiyar yana iya cin ribar waɗannan jerin 'yan wasa in dai har ya san yadda zai aiki da su. Dan ka san wani lokaci ba mallakar 'yan ƙwallo masu nagartan ba ne. Yawa, wani lokaci samun 'yan ƙwallo wanda suka san abin da za ka yi, da kai mai horaswa ka san nagartan wane da wane da wane, ka san ka inda na saka wane za a ci ribarsa, to shi ne abu mafi muhimmanci. Sai 'yan ƙwallo masu nagarta yana da amfani.
Amma kuma samun mai horaswa wanda ya san me yake shi ma yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Bari dai mu jira mu ga sansanin Manchester City yadda abubuwa za su ci gaba da tafiya a kwanaki masu zuwa, duba da cewar birnin Manchester jerin ƙungiyoyi guda biyu kakan wasa da ta gabata da zuwa yanzu gaskiya sai a hankali. Bari mu ga ko City za ta iya mai da martani domin ganin cewa ta farfado ta taka rawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain za mu dangana mu ji sabuwar doka da aka kawo wannan gasa. Shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas ya ƙara kawo wani bala'i duniyar ƙwallon kafa. Eh, ƙwarai da gaske, don wannan bala'i ne. Bayanai sun tabbatar a gasar cin kofin La Liga kakan wasa mai kama, kowane mai horaswa na kowace ƙungiya yana da damar da zai kira na'urar VAR a tsayar da wasa domin ganin cewa an bincika an ga hukuncin da aka yanke akan ƙungiyarsa ya yi daidai ko bai daidai ba. Kowane mai horaswa yana da wannan damar ba. Yana da damar da kowane wasa zai kira har sau biyu. Kuma idan ya kira ya zama na cewa an bincika an ga daidai ne, ƙungiyarsa ba a yi mata adalci ba akan wannan hukuncin, wannan ɗayan nasa yana nan, kaga yana da guda biyu kenan. In ka yanke hukunci ka kira alƙalin wasa a duba na'urar VR ka samu nasara, zama da cewa ta mayar maka gurbin wannan ɗayan, ba kai asarar ta ba kenan. Kaga dai a kowane wasa muna da ba da lissafin cewa aƙalla za mu samu binciken na'urar VR sau huɗu a kowane wasa. Aƙalla tunda masu sun an ba su tabbacin biyu, suna da wannan tabbaci na cewa ko a cikin su zai biyu. In ka kira kuma ka samu daidai, za ka samu ƙarin ɗaya wanda kai amfani da shi, ba zai zama da cewa ba kai asararsa ba. Kaga dai kowane wasa akalla za a samu biyar, shida haka zuwa bakwai kenan. Kullum ma amire tana wurin VR mana kawai a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kullum ya zama shiriri ta, wallahi na ga maka Tebas ɗin nan haukarsa kawai ke. Kuma har yanzu fa babu wannan goal line technology, na'urar da ke tantance ƙwallo ta shiga zare ko bata shiga ba a ƙasar Spaniya. Babu shi. Amma ka ji wani shirme da ake kawowa. Za a dakatar da wasa saboda na'urar VR. Kuma har gobe shugaban gasar La Liga Javier Tebas zai ce maka babu amfani, shi ba zai kawo ba. Ba zai kawo ba, zai kawo ba, kuma babu wani mahaluki dai isa ya canja masa ra'ayi akan wannan lamarin. Matsala da shi kenan. Ga taurin kai, ga rashin kin shawara, ga yin abin da ya ga dama, kuma irin wannan abin shine yake kashe gasar. Ku ba kasuwa kuke ka gasar cin kofin La Liga kamar yadda ake gani a gasar ajin Premier, kungiyoyi suna samun kuɗaɗen shiga ba. Ko kuma kuna nan kuna ƙara durƙusar da gasar, ana ƙara samun koma baya. Kakan da ta gabata ba, ni abin nan yana bani mamaki har jibi idan na tuno. Kakar da ta gabata ƙungiyar da lashe gasar cin kofin La Liga Barcelona euro miliyan 25 aka ba su a matsayin ladan wannan kofi da suka lashe. Ƙungiyar da ta ƙare a ƙasan teburi a gasar ajin Premier ta ninka wannan kuɗin shiga da ta samu na wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Hasali ƙungiyar da ta lashe gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila, Championship ba, ta samu fam miliyan 100. A euro na zai kai euro miliyan 110. Ka ci kuɗin da suke samu ba, amma a gasar La Liga ana nan kasuwancin baya tafiya, tallata gasar baya kyau, ba a samun kuɗaɗen shiga masu kauri, ba a iya rajistar 'yan wasa, ƙungiyoyi suna nan suna ta gwagwarmaya, sayar 'yan wasan ma aiki ne. Yanzu haka akwai ƙungiyoyi sama da 15 a gasar cin kofin La Liga da ba su sai ɗan wasa ko ɗaya ba, saboda ba a saka su a matakin da za su iya sayan 'yan ƙwallon ba. Gasar ajin Premier an kashe fam biliyan 2 yanzu haka. Biliyan 2 suka kashe. Sun kashe miliyan 2,000 kenan a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Gasar La Liga an kashe miliyan 100 makwa. An kashe miliyan 100 anya. Wataƙila Joan Garcia da Barcelona suka saya tallafa lamarin, ko da yake Trent Alexander-Arnold miliyan 10 aka biya. Fran Garcia, ɗan wasa Alvaro Carreras, Real Madrid sun biya euro miliyan 50 ne. To kaga wannan zai tallafa domin ganin cewa kuɗaɗen sun kai matakin euro miliyan 100. Amma babana wannan gasar Javier Tebas kashe ta yake maganan gaskiya. Ban san ya za a yi ko ƙungiyoyin nan su fahimci cewar ƙarshen wannan mutumin ya zo, a fito a yaƙe shi, a kore shi daga ƙasar Sifaniya gabaki ɗaya da wannan gasa ba. Amma abin nasa ya fara yawa, abin nasa kuma kullum ƙaruwa yake. Dan gaskiya an manto gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a baya, ƙungiyar da ko in ce gasar da tafi kowace ƙungiyoyi da suka fi lashe gasa mai daraja a nahiyar Turai, gasar cin kofin zakaru. Dan Real Madrid tana da 15, Barcelona tana da nata guda biyar ita ma. In ka haɗa ana maganar guda 20 kenan. A gasar cin kofin duk duniya akwai wasu ƙungiyoyi, akwai wani gasa da ake da ƙungiyoyin da suke da gasar cin kofin zakaru 20 kwa. Ko ƙasar Ingila, Man U tana da guda uku. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester tana da ɗaya, ya zama huɗu kenan. Arsenal shiru ne. Chelsea ma tana da guda biyu ne ko ina ga tana da guda biyu. Kaga zama da cewa akwai guda shida kenan a wannan ɓangaren. Tottenham rabu da su kawai. Kar ma mu ce Tottenham, sai Liverpool. To Liverpool ne za ta ɗan ɗaga darajar abin ya zo yi yawa sakamakon cewa ita tana da su da yawa ƙwarai da gaske. Ina ga Liverpool tana da ko guda biyar ne zuwa bakwai idan ba kuskure nake ba. Eh, in dai ba na manta ba. To wannan ne zai ɗaga darajar, amma shi ɗin ma bai kai 20 ba. A ce suna da bakwai, kaga na lissafa guda shida, Ya zama na cewar guda 13 kenan. Har yanzu dai ba a kai 20 ɗin ba. To ga Javier Tebas ya kashe La Liga. Ya kashe gasar. Kawai dai dan ma sunan Barcelona da Madrid din a ƙwallo ne dai har yanzu shi yasa. Amma ya riga binne gasar, mai rage a gasar yanzu. Kawai dai ƙungiyoyin ne guda biyun nan su kenan su kenan, amma da ba don su ba da mun fita sha'anin gasar cin kofin La Liga, dan Tebas ya riga ya gama da gasar cin kofin La Liga. Na ga maka abubuwa ba sa tafiya da ake tsammani ko na minti guda. Mu rabu da shi da Allah, mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To Barcelona ta gabatar da sabon riga a daidai lokacin da take shirin tunkaran wasan ta na biyu a wasannin share fage na shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. A wannan wasa dai tabbas wasan ta na farko, kamar da ka sani, jerin 'yan wasan ƙungiyar sun taka rawa, amma waɗanda har yanzu mutum biyu ake maganar su su ne ɗan wasa Roony Bardghji da kuma Duro, wanda duka sun tsira ƙwallo a wannan kara da Barcelona ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Vissel Kobe. Bayanai dai sun nuna cewa ƙungiyar ta Barcelona ɓangaren masu horaswa, har da shi karan kansa mai horaswa Hansi Flick ɗin, ya ji mamakin yanayin yadda ɗan wasa Roony Bardghji ya zo a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Barcelona yake nuna lafiyarsa kai tsaye a tawagar farko. Flick ya ji daɗin haka, ya nuna gamsuwarsa, ya nuna jin daɗinsa 100% kan gudumar da wannan ɗan wasa yake bayarwa. Kuma yanzu an bayyana cewa har sai shiga tattauna yadda wannan ɗan wasa zai kasance a tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a kakan wasan da ake shirin shiga. Abin da suke nazari akai kenan. Eh, ƙwarai da gaske, saboda ɗan wasan tun yanzu ya riga gamsar da mai horaswa da cewa wannan ya fara da kafar dama gaskiya. Addu'arsa ta karɓu. Ya kuma gashi yana gani ƙwarai da gaske a cikin ƙwaryan tuwansa, a duk da cewa kakan da ta gabata fa yaron ya sha wahala gaskiya, maganar raunuka. Ya yi gwagwarmaya da raunuka, amma kaga yanzu Barcelona ita kanta ta bayyana gamsuwarta a ciro ɗin rahotanni na gudumar da wannan matashin ɗan wasa ya zo ya bayar a kwanakinsa na farko-farko. Yanayin mu'amalarsa da mutane, yadda yake shiga cikin mutane, yadda ake wasa da dariya tare da shi, duk da ƙaramin yaro ne amma ana ganin yana nuna dattako, kuma zai iya kasancewa tare da tawagar 'yan wasan farko na ƙungiyar. Har Hansi Flick yana nazari na cewa wannan ɗan wasa na iya kasancewar mataimaki na farko wa ɗan wasa wato Lamine Yamal a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Barcelona. Ba shi kaɗai ba fa, har da wannan jo ɗin an bayyana cewa shi ma ɗan wasan ya gamsar da mai horaswa Hansi Flick. Dan yanzu Hansi Flick ya nuna soyayyarsa ƙarar a fili akan wannan ɗan wasan, wanda har ya sa an saka shi akan wani wato atisaye na musamman da yake ƙoƙari domin samun ƙarin lafiya, domin kuma samun ƙarin ƙarfin da zai iya taka tare da abokan kara a filin wasa. Ka san shi an bayyana cewa abin da yaron ya fi iyawa shine riƙe ƙwallo, dan yanki ɗaya biyu, ya yi walanke ruwa, wanke wanke, ya ba da takardar sallama ko ya zura ƙwallo a raga. Shine shi kuma ainihin nagartan da yake ɗauke da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nace to dama amfanin wasannin share fagen kenan. Ka ba da dama matasan 'yan wasa kaga abin da suke ɗauke da shi. Manya kan riga ka san su. Su damuwarsa shine a samu su samu cikakken lafiyar da za su iya tunkaran wasanni ne tun daga mintin farko kawai. Bayanai sun tabbatar da cewa in dai babu wata koma baya, dan wasan tsakiya na Barcelona Marc Bernal ana sa ran cewa zai kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Como. Barcelona ba ta sauri ko na minti guda kan wannan lamari, tana lallaba lamarin dan wasa wato Marc Bernal ne a cikin sassanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun bayyana cewa dan wasan ya ba da mamaki yanayin da ya samu lafiya cikin hanzari, ya warware kuma ya da cikin sassanin atisayen ƙungiyar ake taka tare da shi kamar da bayanai suka nuna. Hansi Flick yana da yadda a cikin rahotannin nan, yana da yadda 100% akan wannan matashin dan wasa Marc Bernal na cewar zai ba da guduma mai kyau Barcelona idan ya samu cikakken lafiya. Kuma wannan yaddan ita ce abin da take sa Hansi Flick yake ganin cewa babu maganan hanzari, tunda tsakiyar filin akwai jerin 'yan wasa da dama wanda suke ba da guduma 100%, don haka sai a lallaba lissafin ɗan wasa Marc Bernal, kada a yi masa sauri, kada a tura shi kai matakin da bai kai ba, kada a hanzarta ya shi domin ganin cewa ya fuskanci wata gwagwarmaya a matakin yunkurinsa na ganin ya da fagen daga da kuma koma tawagar farko na ƙungiyar. An ce Flick zai lallaba masa mintunansa a hankali a hankali, kuma idan ya da kan ganiyarsa, Hansi Flick yana buƙatar sa saboda yana ganin zai kasance ƙari mai mahimmanci wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a tsakiyar fili a cikin rahotanni. Idan bana ɗin nan ya lafiya ba suka haɗu da Pedri akwai matsala. Kuma magoya baya sai mun yi daga cika kafin mu dinga ganin ƙwallon a ina take. Saboda ɓoye ƙwallon za su yi. Pedri matsiyaci ne fa. In ƙarya nake ka tambayi ɗan wasa menene sunansa Arda Güler na Real Madrid. An gama hayaniya. Lissafi kawai da suka zo sun lissafa sun gani ɓoye ƙwallon za su yi hana yaron ganin ƙwallon shi kenan, babu abin da isai. Kuma abin da Pedri ya masa kenan. Ɓoye ƙwallon kawai suka ka nemi ƙwallon ka rasa ta, kuma gashi a filin ana buga ƙwallon fa amma kai ba za ka ganta ba. Wallahi ba za ka, saboda an riga an rufe ka an gama da kai an ɓoye ƙwallon, kuma wannan sirri ne na sai ka kai Gwaska kafin ka iya yin haka. Duk muna ƙwallon aiki wa iya ɓoye ƙwallon ke ma yu billahi azum. To wannan bana ɗin idan ya dawo Akwai rikici a cikin sansanin Barcelona. Dan wasa Andreas Christensen, bayanai sun tabbatar da cewa yayi watsi da dukkan tayin da yake kan teburinsa saboda yana son zama a cikin sansanin Barcelona, inda shi ko Ronald Araujo ɗan wasa ne da yake ganin cewa fa idan har ba shi da muhimmanci a cikin sansanin wannan ƙungiya ya zo ya gane haka, to tabbas zai tunkari ƙungiyar ce masu kusan lamar da ni kawai in tafi abuna. A cewar bayanai daga cikin sansanin Barcelona kenan. Barcelona ita karan kanta ta tabbatar da cewa ta wato kammala, ko in ce an kammala yin wato wannan tiyata da aka ce za a yi wa mai tsaron raga a Marc-Andre ter Stegen a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Na ga wata muhawara da ake tafka tsakanin Desire Doue da Lamine Yamal. Desire Doue an tambaye shi da Lamine Yamal wa yafi wani, ya ce shi mana. Abin da ya ce kenan, ya ce shi. Yace to ai kai yayansa ne in ban da abin ka ba. Shekaran ka 19, shekaransa 18 yanzu. E duk da shi ma yanzu ya shiga shekaransa na 18 ɗin, kuma kana ƙoƙarin fita daga 19 ne. Shekaru 2 ne bambanci mai kyau a tsakaninku. Kai yayansa ne, da ba ya kamata a ce ka fi shi aiki. Abin da ya kamata kenan, amma kuma sai an yi da gaske kafin ku taka tare. Shine kawai. Amma dai wannan ne wato me ake cewa ne ma kam ba yarjejeniya ba. Wannan adawar an fara buga ta ne tun daga yanzu, wannan muhawarar an fara tafka ta tun daga yanzu, kuma muhawara ce wacce za ta yi daɗi. Desire Doue da Lamine Yamal ƙwarai da gaske, wanda dukansu kusan gurbi ɗaya suke buga a cikin sassanin jerin ƙungiyoyinsu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ka san akwai kalaman da Robin van Persie ya dangane da Barcelona, inda ya bayyana cewa dama shi fa tuntuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona so dangana. Yayi mafarki na murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, amma mafarkinsa bai taɓa zama gaskiya ba, saboda bai taɓa dangana wannan ƙungiya ba, amma fa ya zira musu ƙwallo a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai lokacin da Arsenal ta tashi shammatan Barcelona. Sai da aka je Camp Nou, dan bala'in nan Messi ya mai da martani, ya kashe su kawai kafin a je ko ina, ya zira ƙwallo huɗu shi kaɗai ya binne su. RBP ya ce ana ihu bai ji me ake faɗa ba, aka ɗaga masa jan kati. Bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Xabi Alonso yana buƙatar ƙara sabbin 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar. Bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid ɓangaren mutane wanda suke kula da maganar cefano sabbin 'yan wasa, masu bibiyan 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa, sun shirya rahoto daban-daban sun danka so mai horaswa wato Xabi Alonso a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma kuma inda rikici yake a halin yanzu shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din har yanzu bata ga abin da take buƙata a cikin wannan rahoto tare da shi karan kansa mai horaswa Xabi Alonso ba, kamar yadda bayanai suka nuna. Nace to ko labari ya kai mun dai gaskiya. Har ma Talata da safe labari ya kai ranar Talata da safe kawai shine zancen da zan gama a wannan mataki, tunda to kun shirya rahoto kuma ba a samu abin da ake buƙata ba. Kaga labari ya kai mun dai kenan ai. To shine dai ƙungiyar ta Real Madrid, amma duk da haka bayanai sun tabbatar da cewa ta gamsu da cefanen da ta yi a wannan kasuwa. Eh, sun ji daɗin rawar da Trent Alexander-Arnold ya taka a gasar cin kofin Club World Cup. Sun ji daɗi 100%. Ya ba da tallafin zura ƙwallo guda biyu, wanda wannan an bayyana cewa mataki ne mai kyau na farko da Real Madrid take ganin cewa ta ɗauki hanyar da ya dace da wannan sabon ɗan wasa nata. Kuma suna sa ran cewa shigowar Alvaro Carreras sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid zai taimaka ƙungiyar ya zama da cewa ta inganta ɓangaren gefe da gefe biyu da uku a cikin togar ƙungiyar a yunkurinsu na ganin cewar sun koma kai har-haren zira ƙwallo kamar yadda suka yi a shekarun baya da ɗan wasa wato Marcelo da shi da Dani Carvajal a guraben biyu da uku, da waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu a halin yanzu Trent Alexander-Arnold da Alvaro Carreras, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sun yadda da nagartan waɗannan jerin 'yan wasa, kuma suna ganin lokaci ne kaɗan tsakaninsu da komawa ba da matsala wa jerin ƙungiyoyi ta wannan ɓangaren gefe da gefe lamba biyu da uku, kamar yadda bayanai suka nuna. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yarda da nagartan ɗan wasa Alvaro Carreras wajen ɗaukan ƙwallo ya tafi da ita kuma ya kai ta bakin layi tare da saro wannan ƙwallo abokan kara, domin ganin cewa an nemi mutumin da zai dasa wannan ƙwallon da ka. Nace dai mun ji bayanan gaba ɗaya. Amma dai abin da zan faɗa guda ɗaya shine Trent Alexander-Arnold babu wanda ya sayar nashi a duniyar ƙwallon kafa in dai maganan kai harin zira ƙwallo ne da shiryo tsiya, in dai wai maganan ma buga ƙwallo ne, aiki da ita karan kanta ƙwallon. Lamba biyun da suka kai Trent Alexander-Arnold iya amfani da ƙwallo a duniya, hanya akwai kuwa kai alajin Allah. Trent gwaska ne in gama shi kaɗai yake ganin wasu abubuwa. In ka ji ka kalli faifan bidiyon yadda Trent yake ƙwallo, ka kalli wasannin da ya buga musamman ƙarshen kwanakinsa a Liverpool ɗin, kai ko wasansa na ƙarshe ka kalla da Crystal Palace, irin ya musu wannan wasan ya buga na ban kwana ne, ya nuna musu abin da yake ɗauke da shi kawai su san abin da za su rasa idan baya nan. Wallahi duk ƙwallon da ya samu wani makanta kawai ke sai kaga ya cire wani. In yi maki ƙwallon kawai sai ga baya takardar sallama. Wani ƙwallon ko nazari baya ba idan ya karɓi ta.
Kawai juya ko zai ya buga mal, sai dai ka ji ana tare tare kawai an sallami Darwin Núñez ko Diogo Jota marigayi. Abin da yake musu kenan. To a Real Madrid in dai har ya samu kansa ya fara wannan sallama, yana raba kwallaye kamar haka, yana saro kwallaye cikin akwatin yadda 18, gaskiya akwai matsala. Trent Koskani, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu dan wasan ta na baya Ferland Mendy baya jin tsoro ko na minti guda na fita su yi gasa tare da ɗan wasa Alvaro Carreras wajen neman gurbin lamba 3 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Rahotannin sun ce ɓangaren ɗan wasan su ne suke ɗora masa wannan yadda, suna gaya masa cewa idan har yana da cikakkiyar lafiya to fa tabbas zai taka rawa fiye da Alvaro Carreras. Yace anya ko Mendy, anya kwa sun gama gaskiya ko anya sun gama gaskiya a maganan gaskiya. Anya mutanen nan ba yaudarar su suke ba kwa, saboda dai ya ci gaba da ba su na kashewa kawai suna ce masa ya fi shi, ya fi shi kenan. Maganan gaskiya dai. To amma matsalar shi ne yaushe shi yayi lafiya kuma yaushe zai lafiya. Shi karan kansa mai da Ferland Mendy. Ferland Mendy kan ya riga zama wata tsohuwar Vespa ne yanzu, wanda ma wasu makanikan kafin su duba ta gaskiya sai sun yi dogon nazari. Duba da cewar akwai ƙalubale a gabansa kuma akwai ƙalubale a gaban ƙungiyar ta Real Madrid idan har ta yadda ta bashi dama ya buga mata wannan gurbi har akai matakin da wai zai yi gasa ma da Alvaro Carreras. A shi ƙarshen sa ya zo siyar da shi kawai shine mafita ga ƙungiyar a yanzu. Real Madrid an bayyana cewar ko na minti guda ba ta da wani shiri na tayi domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Rodri a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa. Bayanan da zai ta yi maganar rauninsa da kuma shekarunsa shine inda Real Madrid take ganin cewar abin ba zai yi ba. A ɓangaren Rodrigo a wannan mataki an bayyana cewar Real Madrid ko na minti guda ba za ta tsaya akan hanyar ɗan wasan ba idan har ya tunkare ta ya ce mata yana son barin wannan ƙungiya. Rodrigo an bayyana cewa a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid dan wasa ne shi wanda yake ganin cewa har yanzu akwai gudumawar da zai ba wa Real Madrid, yana da gagarumar gudumawar da zai ba ƙungiyar, don haka tafiyarsa daga cikin sassanin ƙungiyar yana ganin ba shi ba ne mafita wa Real Madrid saboda yana son wannan ƙungiya. Amma duk mun san abin da ya fara a gasar cin kofin Club World Cup. To shekarar gasar cin kofin duniya ne ba, kar ka yi wasa da gurbin kalmar zare da gasar cin kofin duniya. Kafin a ƙara wani gasar cin kofin duniya sai bayan shekara 4. Lokacin in shekarar yanzu 23 ne ma 24, kaga dai an ƙara shekara 4 kana maganan 28 29 ne ka tafi. To shine lissafin, dole ka zauna kai nazari kafin sauya wani shekan, ka zauna kai nazari kafin zama a wata ƙungiyar, ka zauna kai nazari kafin yanke hukunci akan abin da ya dace a tarihin karamar zare da a halin yanzu. Bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa Rodrigo a halin yanzu barin sa Real Madrid tabbas abu ne wanda zai kasance mai cike da ƙalubale, duba da cewa ya riga ma ya ga ƙungiyar cewa baya son barin ƙungiyar a Ghana wanda suka fara, wanda ana tunanin bayan dawowarsa daga hutu daga nan ne ƙungiyar ta Real Madrid za ta zauna da shi domin a karkare wannan tattauna a san inda akalar kowa ta sauya a halin yanzu. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.